Wasu mazauna yankin Sana'a da Hudaida na ƙasar Yaman sun shaida wa 'yan jaridu cewa wasu mayaƙan Hezbollah na nan suna baiwa wasu mata da ƙananan yara 'yan ƙasar Yaman horo akan dabarun yaƙi da amfani da makami da kuma haɗawa da tada bama-bamai iri daban-daban da zummar ƙara ƙarfafa yaƙin ta'addancin Husawa 'yan tawaye a ƙasar. Rahoto ya nuna cewa wasu daga cikin matan sun shiga tsarin ne sakamakon ruɗinsu da aka yi da cewa hakan abu ne da zai amfane su duniya da lahira, a yayin da wasu kuma aka sanya su cikinsu akan tilas. Ministan makamashin Saudiya Khalid Al-Falih ya ce ƙasar Saudiya na yin wasu tanade-tanade na musamman domin tabbatar da cewa 'yan ƙasar sun amfana da iskar gas ɗin da ƙasar ke da shi. Idan ba a manta ba, kwanakin baya Saudiyar ta sanar da cewa ta gano wasu sababbin matattarun iskar gas waɗanda ba a san da su a ƙasar ba a baya. Ministan ya ce ƙasar ba za ta tsaya akan sauƙaƙe wa 'yan ƙasar amfana da wannan sabuwar ƙofar arziki tasu kaɗai ba. Tuni ma kamfanin man fetur na ƙasar wato Aramco ya fara tattaunawa da ƙasashen makwabta akan yadda ƙasar za ta fara sayar musu da iskar gas domin samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Ministan harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya ce Sarki Salman bin Abdulaziz tare da mataimakinsa Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman sun tabbatar masa da cewa babu makawa sai an gurfanar da mutanen da ake zargi da kashe ɗan jaridar nan ɗan ƙasar Saudiya wato Jamal Khashoggi, kuma sai an hukunta duk wanda aka samu da hannu cikin laifin kisan. Mr. Pompeo ya ƙara da cewa dama muna da tabbacin cewa tun karo na farko da muka tattauna da Saudiya akan wannan lamarin aiki take yi tuƙuru a kansa, bata taɓa yin watsi da shi ba. Kotun manyan laifuka ta duniya da ke birnin Hague ta wanke tsohon shugaban ƙasar Ivory Coast Laurent Gbagbo daga laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa, waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar mutum 3,000 da kuma raba wasu 500,000 daga matsugunansu a lokacin hargitsin da ya faru a ƙasar a shekarar 2010, bayan da Mr. Gbagbo ɗin ya ƙi amincewa da shan kaye a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, wanda aka sanar da abokin karawarsa Alassane Ouattara a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Su dai waɗanda suka shigar da ƙara sun zargi Mr. Gbagbo ɗin ne da yin kalaman tunzurawa ga magoya bayansa waɗanda suka yi ta kisan mutanen da basu ji ba basu gani ba. Manazarta na ganin cewa hukuncin na Gbagbo zai iya ɓata sunan wannan kotu ta duniya. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina ta sanar da cewa ta kama wani ɗan fashi da makami mai suna Muhammad Sani a kan iyakar ƙasar da jamhuriyar Nijar a yayin da yake ƙoƙarin ƙetarawa da wata mota ƙirar Jeep Highlander da ya kwata tare da wasu abokansa daga hannun wani mai ita a garin Jos na jihar Plateau. Wanda ake tuhuman ya bayyana cewa shi mazaunin garin Akwanga ne a jihar Nasarawa, kuma ya amsa cewa tabbas motar ta sata ce, kuma ba shi kaɗai ya aikata laifin ba. 'Yan sandan sun ce suna ci gaba da bincike don gano sauran 'yan fashin da kuma ɗaukar matakin shari'a a kansu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa Abubakar Adamu a matsayin sabon Sufeto Janar na rundunar 'yan sandan ƙasar. Naɗin na Abubakar Adamu ya zo ne bayan da Sufeto Janar Ibrahim Idris ya sauka daga mukaminsa sakamakon cika shekaru 60 da haihuwa, wanda su ne shekarun ritaya a ƙasar. Sabon Sufeto Janar ɗin ya yi aiki a fagage daban-daban na aikin tsaro da suka haɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar 'yan Sanda ta Duniya. Ya kuma taɓa zama mataimakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Ekiti. Tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya shawarci sojin ƙasar da su ƙirƙiro wasu sababbin hanyoyi don kawo ƙarshen kashe-kashen da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yi a ƙasar. Tsohon shugaban ya ce ƙasar na fuskantar manya-manyan ƙalubale a ɓangaren tsaro, amma babu shakka in har jagororin sojin za su yi tunanin sababbin hanyoyi za a samu cin nasarar yaƙin. Haka kuma ya yi kira ga sojojin da su nesanta kansu daga siyasa don tabbatar da wanzuwar ƙasar a matsayin ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.